Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a ɗakin yaɗa shirye-shiryen White Blood TV. A yau muna 5 ga watan Janairun shekarar 2023. Ga takaitattun labaran duniya tare da ni Abbas Abdulrahman. Ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar APC Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewar yana da yaƙini jam'iyyarsa za ta kai ga nasara duba da irin fitowar ɗango da magoya bayansu suka yi masa a jihar Kano. Tinubu ya ziyarci Kano ne don ƙaddamar da yaƙin neman zaɓensa a arewa maso yamma gabanin shiga zaɓen shugaban ƙasa a wata mai kamawa. Da yake jawabi ranar Laraba a filin wasa na Sani Abacha, Tinubu ya ce manuniya ta nuna cewa a yaƙin neman zaɓen nan jama'ar Kano sun san abin da ya kamata su zaɓa. Yayin da ya rage saura makonni 8 a yi zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisar tarayya, ya kuma rage saura makonni 10 zaɓen gwamnoni. NNPP na ci gaba da samun tagomashi a jihar Gombe. A farkon wannan makon ne babban mai binciken kuɗi na jam'iyyar PDP a jihar Gombe, Honorable Mahmud Muhammad Wafa, ya fice daga jam'iyyar ya koma NNPP. Wafa ya bayyana ficewar tasa ne lokacin da ya kai wa ɗan takarar gwamnan Gombe na NNPP, Khamisu Mai Lantarki, ziyara a gidansa da ke Abuja. Babbar kotu da ke birnin tarayya Abuja ta dakatar da karar da aka shigar gabanta na neman tsige shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa INEC, Farfesa Mahmud Yakubu, daga mukaminsa kan zargin ba da bayanan ƙarya dangane da kadarorinsa. Alƙalin kotun MA Hassan ya ce bayanan gaskiya Yakubu ya bayar game da kadarorin da ya mallaka kuma daidai da doka, don haka ya ƙi amincewa da ƙarar da aka shigar kan shugaban na INEC. Hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta bayyana cewa ta cafke wanda ake zargi ya jagoranci ɗana bom ɗin da ya tashi a yayin da shugaban ƙasa ya kai ziyara aiki a jihar Kogi. A ranar 29 ga Disamba shekarar 2022 ne bom ya tashi kusa da fadar Sarki Ohinoyi na ƙasar Ibira a Okene da ke jihar Kogi yayin da shugaba Buhari ya kai ziyara aiki masarautar. Wani gargaɗin baya-bayan nan da hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta yi, ta ja kunnen jama'a cewa bata san da zaman wata manhaja da wasu 'yan damfara suka buɗe da sunan ɗaukar ma'aikatan zaɓe na wucin gadi ba. Sakataren yaɗa labaran INEC Rotimi Oyekanmi ne ya yi wannan gargaɗin ranar Talata a Abuja. Ya ce tuni INEC ta rufe shafin manhajarta na ɗaukar ma'aikatan zaɓe kamar yadda ta yi bayani a baya. A watan Satumba da ta gabata ne INEC ta yi sanarwar cewa za ta buɗe shafin manhajar a ranar 14 ga Satumba, ta kuma rufe a ranar 14 ga Disamba 2022. Idan muka leƙa fagen wasanni kuwa, ɗan wasa Cristiano Ronaldo ya bayyana cewa ya yi matuƙar farin ciki da damar da ƙungiyar Al Nassr ta bashi domin taka musu wasa a ƙasar Saudi Arabia. Ronaldo ya bayyana hakan ne lokacin da ake tattaunawa da shi a zuwansa na farko Al Nassr a taron manema labarai. Ronaldo ya ce ba wai don iya ƙwallon ƙafa kawai ya je Al Nassr ba, ya samu duk abin da ya kamata ya samu a Turai, ya lashe komai a Turai, yanzu lokaci ne da za a gwada sa'a sa Asiya. Ya ƙara da cewa ya yi matuƙar farin ciki da damar da Al Nassr ta bashi na buga musu wasa. Daga ƙetare kuwa, rundunar sojojin Rasha ta ce akwai yiwuwar sojojinta sun yi amfani da wayoyin salula waɗanda suka baiwa takwarorinsu na Ukraine damar gano matsugunansu har suka kai musu farmakin da ya kashe mutum 89 daga cikinsu. Sai dai tuni Rashawa suka fara mayarwa da rundunar sojojin martani da suka ce ta faɗa hakan ne kawai domin wanke kanta daga zargin sakaci. Ƙarshen takaitattun labaran duniyar kenan. Za ku iya bibiyar mu a shafukan sada zumunta kamar Facebook, YouTube, Instagram, Twitter da kuma TikTok. Sai kuma shafinmu na yanar gizo www.kakakihausa.com. A madadin editar da ta tace labaran Zainab Mai Agogo, sai Abdulbasit Abdulmumin da ya sada ni da ku. Ni Abbas Abdulrahman nake cewa mu huta lafiya.